Miliyoyin 'yan Najeriya ne ke cikin fargaba a yanzu haka sakamakon ƙaranci da tashin farashin man fetur, wanda ke zaman babban sinadari wajen gudanar da rayuwa ta yau da kullum. Wannan al'amari dai na ci gaba da ƙamari a 'yan kwanakin nan, inda gidajen mai suke cikar kwari da dogayen layuka.
Tun jiya ma zan ce nake. Na zo dai na ajiye motata, na je gida na kwana, na zo da asuba. Na biyo layin kusan ya kai kilomita 2. Gashi har yanzu ban zo kusa da gidan man ba.
Da ka gan mu a nan, tun safe muke zaune ana kan wannan layin na mai. Ga rana aka muka haƙura muka jure, yanzu ma da ƙyar aka sako mu za a ɗan tarfa mana. Kaga ya kamata shugabanni su duba wannan matsala, tunda mutum da kuɗin shi dai zai zo ya siya ba kyauta ba. Kuma yana da kyau a duba, ya kamata a ga meye maslahar abin nan. Idan ma buɗewa za su yi su ƙara kuɗaɗen su, kaga talakawa su dai ba iya wani abu za su yi ba. A san dai meye mafitar wannan al'amarin gabaki ɗaya.
Yanzu haka tuni masu baburan adaidaita sahu suka shiga mawuyacin hali sakamakon wannan yanayi, lamarin da ya tilasta wa wasu jingine sana'ar. Shin ko ya take kayawa tsakanin masu adaidaita da fasinjojinsu? Ga wannan direban na adaidaita.
Wallahi tallahi na zo nan gurin irin ƙarfe 7:30, sai yanzu har yanzu ban sha mai ba. Gaba dai mun shigo kaga a cikin gidan man ma, amma a yanzu ga nan gurin an kashe, babu ma'aikatan ma a gurin. Idan mun ɗauko fasinja, saboda su ma ana cikin wani yanayi, ₦50 ce ₦100 suke ƙara mu, amma hakan ma wasu rigima ake ta yi da su. Sai su yi cewa mun fiye tsananta a gidan rediyo, ana cewa mai ya sauko, kuma mu da muka je muka sha mai bai abin nan mai bai sauko ba.
To ko menene ya janyo tsanantar wannan hali da ake ciki? Alhaji Bashir Dan Malam shine shugaban ƙungiyar dillalan mai da iskar gas 'yan ƙasa na arewacin Najeriya. Ya yi mana ƙarin bayani a kai.
Na farko, kamar yadda na faɗi a wannan lokacin cewa akwai matsalar jiragen ruwa da suke ɗauka, ƙananan jiragen ruwa da suke ɗaukar shi wannan product ɗin, kayan nan daga babban jirgi su kai irin depot depot ɗin da suke bakin teku, domin kowa ya san ƙaton jirgi wanda yake ɗauko irin wannan kayan ba zai iya zuwa kusa da gaɓa ba. Sabida haka matsala ta farko ita muka fara gamuwa da ita. Da jiragen nan akwai su, amma yanzu sun koma wata nahiya sabida wasu dalilai a matsayinsu na 'yan kasuwa, tunda ba abu ba ne na gwamnati ko kuma ba abu ba ne za a masu dai business ne. Kamar misali, mutum ne yana da mota haya a nan Kano, zai iya komawa Katsina ko zai tafi Kaduna, inda ya san dai nan ya fiye man riba nan yi wannan. To dalili na farko shine kuma major problem, domin dole mu adalci, mu faɗi gaskiya, gwamnati tana da product ɗin nan a ƙasa.
Da alama dai za a iya cewa wannan matsalar ta tasamma zama tamkar cin ƙwan makauniya a Najeriya, ganin yadda takan tafi ta kuma dawo. Sai dai a wannan karan ƙarin farashin na daɗa sanya wa jama'a fargaba. Titunan Kano dai sun cika maƙil da masu neman abin hawa, yayin da wasu kuma suka rungumi taka sayyada. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.